Wani daga cikin uwa na ji an tura min yayi karatu yana fassara wani baiti na Shehu ko radiyallahu anhu a wani irin fassara da kuskure ba daidai ba. A fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, ko a ubaidu a nan baya nufin kaskantarwa ko miskala zarratin baya nufi. Ina fatan mun fahimta. Shi in ka san wa ake magana, to da an faɗi kalma kawai shikenan sai ka san to a cikin agrab ɗin da ake kawo wannan kalma menene ya dace da wannan. Shin a cikin agrab ɗin tasgir akwai ta'azim? Eh, akwai ta'azim. To shikenan ta'azim ake idan manzon Allah ake magana. Ko ka san akwai abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula. Ko da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin? A wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwayhiyatun ko tasfarru minha al-anamilu. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. To da haka in ka sami irin wannan ba za ka fassara shi wato da kalma. To amma abin da yasa a shi wanda ya yi abin wato ya nuna mun nuna a cikin imani. Nuna a cikin imani. Domin yana ganin kuskurensa duk da zaham na kasan ɗan adam ba ya san a ce bai daidai ba, ko ba ya san a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure wallahi, bai iya ba, ya janye. Wannan imani ne. Ya janye, ya yi kuskure, bai gane ba ne, ya yi kuskure, harshen shi ya suɓuce ne. Wannan imani ne, mustawa ce mai girma a cikin imani. A irin wannan ɗan adam yana cikin ma abin da ake gwada gaskiyan malami da imaninsa wannan abin. Mutum ya kuskure, a nuna masa kuskurensa, kuma ya zama wanda ya nuna masa kuskurensa hasum ne, watan ana cikin yanayi ne na husuma, ya ce eh wallahi na yi kuskure, ban na yi kuskure, ban yi daidai ba, ban gane ba ne, ko na manta ne, ko su da baka ne. Wannan alamar imani ne, alamar imani ne. Allah Ubangiji ya azurta mu da haka. Idan har mun yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gaggawan itirafi da kuskurenmu, ko daga bakin wa muka ji. Wato sawa'un daga bakin masoyi ne ko daga bakin hasmu ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon itirafi da kuskurenmu, da ganewa da sauri, kada girman kai da hubbul intisari lin nafsi da makamantan waɗannan abubuwan su zamar da ƙafanmu zuwa wajen dagewa ko tabrirat. Ina fata mun fahimta, mun san tabrirat ko ai ba haka nake nufi ba, ai kaza nake nufi, ai kaza nake nufi. Tabrir sunan wannan ba illa ba ne ƙoƙarin ka gyara zance ko? To amma ka ce a'a wallahi ban yi daidai ba, na yi kuskure, na janye. Wannan imani ne. Allah ya azurta mu da imani mai ƙarfi da za mu fi ƙarfin zukatanmu a lokacin lijaj. Da yana cikin inda ake gwada almajiran ilimi, wato masu intisabi, masu jingina da ilimi. Shi yasa wani malami a wannan zamanin ya yi wani abu wanda ina fata Allah ya bani iko in yi irin shi, ban sami daman yi ba har yanzu, saboda ni bana sauraron abubuwan da ni na misali in na yi karatu bana dawowa in saurara. Da wahala ban kila tun shekara 25 zuwa yanzu ban an aka haɗa awoyin da na zauna ina sauraron karatun da na yi a haɗa su duka kila bai kai awa 5 ba. Yana mun wahala ƙwarai da gaske. To amma da zan sami dama ko kuma ƴan uwa malamai da muke tare za su riƙa faɗakar da ni, nan wajen ka ce kaza fa ba daidai ba ne, nan wajen ka ce kaza ba daidai ba ne. To zan so Allah ya bani iko wata rana in zauna da kaina in ce na taɓa cewa kaza waje kaza lokaci kaza na yi kuskure, ba daidai na faɗa ba, daidai ɗin shine kaza kaza kaza, na ce kaza lokaci kaza rana kaza ba daidai ba ne. Yana da matuƙar muhimmanci in Allah ya azurta bawa da wannan, to yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala gare shi. Allah ya taimake mu.